Zaɓar Ali Madaki sadakatun jariya ne. Na kuma faɗi cewar mai girma gwamna shi ma zaɓensa sadakatin jariya ne, kamar kayi sadaka ne mai gudana. Idan ka zaɓi Abba Kabir Yusuf ko ka zaɓi Ali Madaki, kamar kayi sadaka ne mai gudana. Alhamdulillah, yau kowa yana gani mai Ali Madaki yake yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, abin da yake tafi da ni shine da farko domin akwai aiki ko kuma na yi jinjina ga ɗan majalisarmu na tarayya na ƙaramar hukumar Dala, Sa Aliyu Madaki, bisa namijin ƙoƙarin da ya yi wajen tashi ya kawo motion a majalisar tarayya domin ya kira ga gwamnatin ƙasa da ta buɗe bodoji waɗanda suke arewacin Najeriya. Akwai bodar Maigatari, akwai bodar Kwangwalam, akwai bodar Ilela. Waɗannan rufe boda da aka yi yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke damun arewacin Najeriya a wannan lokaci. Al'ummanmu sun wahala matuƙa gaya, tattalin arziki ya yi ƙasa, kowa yana kuka, 'yan kasuwarmu rashin shigowar kayayyaki ya durƙusar da harkokinsu, kowa yana kuka akan wannan matsalar. Katsahan bayan na zo na bannan na zo na faɗi irin ayyukan alherin da yake, ina komawa sai kuma na sake ganin cewa ya ƙara tashi ya kawo wannan ƙuduri domin a yi amfani da shi a yaye wa al'ummar Kano, a yaye wa al'ummar Arewa, a yaye wa al'ummar Najeriya wannan matsala da take damun su ta rufe boda. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa dole mu ci gaba da jinjina masa.
To amma ai kafin nan mun ga Kawu Sumaila shi ma ya tashi yana wannan abu. Ba ka ganin kuma tunda bai nasara ba, kamar shi ma in ya tashi ɗin ba wani abin a zo a gani za a samu ba?
A za a samu mana, ai kaga bambancin su da shi Kawu, suna magana ne akan cewar akwai matsala ta ECOWAS. Shi yasa ECOWAS ta sa wa Nijar takunkumi, ba za a rufe ba, za a buɗe boda ba. Mu kuma muna magana ne akan, shi kuma yana magana ne akan a buɗe boda. Takunkumin ECOWAS ko yau aka cire shi, idan aka ce yau an cire takunkumi na ECOWAS, za a iya shiga da fice, da za a iya shiga musu da kaya, za a iya fito musu da kaya, kuma ya zama mu ba a buɗe mana bodar bafa, kaga ai muna cikin matsala. Amma idan mun yadda gwamnati ta karɓi ƙudurin, a sa shi a doka cewar eh, an karɓa, za a buɗe. Idan aka buɗe shikenan, ko gobe ne ko jibi ne aka samu cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ECOWAS da gwamnatin mulkin soja ta Nijar, shikenan, falillahi alhamdu, kaga mu alhamdulillah.
Wasu za su ce wai kamar dutsen da ke ruwa bai san ana rana ba, duba da wasu mun ga sun zo suna ta ƙorafe-ƙorafe akan wakilansu na ƙaramar hukumar Dala, amma kai kashi ka ce ya yi abin a zo a gani, ga ma wani abu da ka zo kana ƙara jinjina masa.
Na'am, ƙwarai kuwa. To ai ka ɗauka a baya na faɗa akwai wanda muke tare da shi, ba ni kaɗai ba. Lokacin da ana yaƙin neman zaɓe, akwai abokina Abba A Kulkul, shaida ne, da ni da shi a gaban mutane mun je muna kamfen, na faɗa cewar zaɓar Ali Madaki sadakatun jariya ne. Na kuma faɗi cewar mai girma gwamna shi ma zaɓensa sadakatin jariya ne, kamar kayi sadaka ne mai gudana. Idan ka zaɓi Abba Kabir Yusuf ko ka zaɓi Ali Madaki, kamar kayi sadaka ne mai gudana. Alhamdulillah, yau kowa yana gani mai Ali Madaki yake yi. A wannan satin da ya wuce akwai 'yan ƙaramar hukumar Dala da ya samar wa aiki. Sannan a cikin sati 2 da suka gabata an yi wasu muhimman naɗe-naɗe a majalisar tarayya, wanda yake shugaban majalisa ya yi naɗe-naɗe. Ali Madaki bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ya samo wa 'yan ƙaramar hukumar Dala gurabe a cikin wannan naɗe-naɗe. Sannan shi ma officially nasa ofis ɗin, naɗe-naɗen da hukuma ta bashi dama ya sa 'yan ƙaramar hukumar Dala. Akwai yarinya a orthopedic yanzu haka da aka samar wa aiki. Akwai marasa lafiya biyu da na sani yanzu, ɗaya a unguwarmu yake, abokina ne, ɗaya kuma wannan ne yake damunsa ido, duka an musu aiki. To kaga cewar idan ka ce ka wannan ba sadakatin jariya ba ce, me kake so ka ce? Sannan kuma a guri a ɓangare ɗaya, shi ma Ali Madakin akwai wanda na sani ya samar wa aiki.
Yanzu haka wanda aka samarwa aikin ya shigo cikin unguwa, shi ma ya nemi yara ƙanana wanda ba sa zuwa makaranta tun kafin mai girma gwamna ya ci zaɓe. Ya zo ya ce shi a zaƙulo masa yaran da ba sa zuwa makaranta, ya yi musu uniform, ya yi musu kuɗin makaranta, ya ɗauki nauyin wasu abubuwa na cin abincinsu, ya ba dattijai, wa dattijai alheri. Kaga albarkacin wancan aiki da Madaki ya samar masa, shi ma ya samu amfani, ya zo yake hidimta wa ilimi, yake hidimta wa al'umma. Kaga a ta ɓangaren Madaki, wannan kaɗai ya isa a ce zaɓensa sadakatun jariya ce.
Wasu suna cewa hatta rabe-raben mukamai da ake yi a jihar Kano, saboda bai zo ya waiwayi waɗanda suka hidimta wa ƙaramar hukumar Dalan ba, shi yasa a Dalan ma ba wani abu aka samu ba.
A duk wanda yake gaya ma wannan magana bai san abin da aka yi wa Dala ba ne. A wannan sati 2 da ya wuce, MD na Kantin Kwari ma ɗan ƙaramar hukumar Dala ne aka bashi, kuma muna taya shi muna. Sannan 'yan ƙaramar hukumar Dala sun samu manya-manyan gurabe a cikin wannan gwamnati, alhamdulillahi. Kuma ina so in taɓo maganar shi mai girma gwamna da na faɗa. Ya yi abubuwa na alheri wanda shi ma dole, tun da na ce sadakatin jariya ce zaɓensa, ya kamata in tabbatarwa da al'umma cewa sadakatin jariya ce. Yanzu kaga aka zo aka yi harka auren zawara, wannan aka ɗauki 'ya'yan talaka al'ummar Kano wanda ba su da komai, aka biya musu kuɗaɗen aure, aka yi musu sadaki, aka yi musu kayan ɗaki. A cikin gidan nan wata ta zo ta wani ma ya zo ya magana cewa lokacin da za a yi auren, baban matarsa ya ce ba shi da hali, amma yanzu ga dama ta samu. Aka biya musu, aka yi, aka ɗauki yara aka kai ƙasashen waje, suka je suka yi karatu, za su tafi su yi karatu su je su dawo. Aka zo yanzu sukutun da guda aka ɗauko mahaddata Alƙur'ani na jihar Kano, duk a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Abba Kabir Yusuf tare da madugun jam'i ɗariƙar Kwankwasiya, mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Aka zo aka ce duka a zo a yi wannan abubuwan alherin. To sai ya zama ana samun wasu mutane suna ta fitowa suna suka. Ina gaya maka gaskiyar magana, duk wanda yake cewa wai a rufa a rufa wai ko kuma a masu suka masu suka, magana ta gaskiya ba suka ba ce. Duk wanda za a zo a yi aure, a ce an ɗaura aure ya soki auren, ko kuma a ce an kai talakawa, 'ya'yan talakawa ƙasar waje, ya je ya zo ya soki wannan abun, ko kuma a ce an gyara lafiyar mutane, ana gyara harkar lafiya domin su samu lafiya, ya zo ya soki harkar lafiya, ko kuma harkar security, ya zo ya soki harkar security, magana ta gaskiya wannan mutumin watsatse ne, ɗebabbe ne.
To amma wasu fa suna cewa kuɗaɗen rage raɗaɗi da gwamnatin tarayya ta ba jihar Kano, su fa aka ɗiba aka yi waɗannan abubuwa, kuma akwai 'yan jihar Kano da yawa, su ba a waiwaye su ba, sai wasu 'yan tsirari suka mora.
Alhamdulillah, su wa'inda aka yi wa daga wata jihar aka ɗauko su, kuma idan an ce ma kuɗaɗen rage raɗaɗin ne muka zo muka yi aikin da shi, to ai mun gode Allah tunda har za mu ɗauki kuɗaɗen rage raɗaɗin mu yi wa al'ummar Kano aiki da su, ba kwashewa muke sunkuma sa aljihunmu ba. Ai ba taɓa nuno kaga jagoran mu a bidiyo ko wani jagora an ce ana zargin yana dan zargin ma a ce an taɓa zargin wani namu yana danna wani abu aljihu. Magana ta gaskiya, duk wanda kaga yana sukar aure, wannan na gaya maka, duk wanda kaga yana sukar harkar auren nan ko harkar kai ɗalibai karatu, magana ta gaskiya watsatse ne. Khairun nasi manyan fa'un nas. Kuma mutane suna faɗa cewar Laraba suna cewa inna ma ya ariful fadla li ahlil fadli zawil fadl. Babu wanda ya san darajar abu mai daraja sai mai daraja. Duk wanda kaga yana zagin abu mara daraja, to fa gaskiyar magana wannan gama a ƙauli na Laraba, wannan mutumin dama can ba shi da daraja.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira ga 'yan majalisarmu na tarayya da 'yan majalisarmu da kuma gwamnatinmu, musamman 'yan majalisarmu na tarayya ga baki ɗaya. Kamar yadda mai girma jagora ya wannan abu na mahaddata Alƙur'ani, ya kira mahaddata Alƙur'ani ya ce su zo zai ɗauki nauyin karatunsu, in aka ɗauki nauyin karatunsu, in suka samu wannan ilimi na zamani, a kai su ƙasashen waje. Ina kira ga 'yan majalisunmu na tarayya da na jihohi, don Allah ku yi koyi da mai girma jagora. Kowa ya je ƙaramar hukumarsa ya duba ɗaliban da suke karatun Quranic science, ɗaliban da suke karatun hadith science, ɗaliban da suke karatun Islamic studies da Arabic studies. Duk wani abu da za ku yi na empowerment, dan Allah dan Annabi ku yi ƙoƙari ku sa mana irin waɗannan ɗalibai a ciki, ku yi koyi da mai girma jagora.